بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta 14 ga watan bakwai, watan Rajab kenan, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da hima 14 ga watan ɗaya na shekarar Bature ta 2025. To yau ranar karanta fiƙihu ne, littafin Fiƙihul Wadi min Alkitabi was Sunna ala Mazahib Arba'a. Kuma muna nan akan jerin abubuwan da ake kyamatar mai sallah yake aikata su idan yana sallah. To a yau za mu tashi a na 19, kuma wannan gaba yau za mu ƙarƙare ta. Dama guda 21 ne abubuwan da malama suka lissafo. To yau za mu tashi a na 19, 20, 21, shi kenan, sai kuma wani babu sabo. To abu na 19 wanda yake ba a buƙatar mai sallah ya aikata wannan abu shine malam ya ce wa yukrahu tamayalu fi salati, at-tamayalu wa khafdu ar-ra'si wa rafa'aha kama yaf'alu ba'd an-nasi, ya ce la siyamal mukaththirina li qira'ati al-Qur'an al-Karim alladhina i'tadu ala hadhihi li harakatin daf'an lil kasli wa jalaban lil intibah. Wato ana magana ne akan cewa ba a so, makaruhi ne mutum ya goce ya karkace a sahun sallah, ya yi tsayuwa ya goce, ko kuma in yana karatu ya ke jijjiga kansa, yana rihi kenan. Sannan kuma da sunkuyar da kai gaba ɗaya, mutum ya sunkuyi da kansa ko kuma ya ɗago kansa gaba ɗaya. Kana yin haka, kana haka, kana risawa kenan. Shine ya ce kamar yadda wasu daga cikin mutane suke yi, musamman ma wanda yake buna baban kwami, shine mukassari na liqiratul Qur'an. Yace wanda yake kamar irin masu yawan karanta Qur'an za ga mutum yana tarihi. Yace itadu ala hadhihi al-haraka, ya ce sun ɗauki wannan motsi dafa'an lil kasli, saboda su kawarwa da kansu kasala. Idan kana karatu, in kana yin wannan, ba za ka ji kasala ba, ba za ma ka yi bacci ba, zai wahala. Sai dai kuma wani yana na rihin zai ta baccinsa. Wa jalaban lil intibahi, saboda a samu wato abin nan, a samu shaƙatawa, a kore duk wani shakku da kokonto. To malam ya ce wa hadha tamayul wal harkat la ba'asa bihi fi ghairi salati. Yace wannan mammotsawa da risawa da mai karatu yake yi babu komai a gare shi in dai ba a cikin sallah ba ne ba. Yawwa, in dai haka ne zaka zo kai ta karatunka, kana ta jijjigawa, kana risawa, kana abin nan, kana karwa da kanka kasala, to ba matsala in dai ba a cikin sallah ba ne ba. In kana al-gharad minhu ma zakarna min dafa'il kasli wa jalb lil intibahi, in dai buƙatar manufarsa ne ya samu wato ya kawarwa da kansa kasala, sannan kuma ya samarwa da kansa nishaɗi wajen karatun ya tafi daidai. Wani fa bai wannan jijjigar ma haddar ba ta shiga in zai hadda. Wani kawai ya zauna ma gum ya ta karatu, ina ai karatun ya ga ba zai shiga ba.
Amma inda za ka zo ka saka allo a gaba ko ka sa takarda a gaba, kana yi kana risawa kana jijjigawa, to yanzu nan za ka ji ya shiga. Ai ƙwaƙwalwar tana jijjiga ne, ita kuma ƙwaƙwalwa dama wani lokacin a daskare take. In kai wannan gaba ɗaya za ta motsa, jininka duk zai gudana, dandanan sai ka ga haddar ta yiwu. In ta yiwu kuma duk lokacin da ta rufe, ta rufe da haddar kenan, sai ka ji gam ta zauna. Amma ga mutum ya zo zai zauna ya yi karatu, kaga ya zauna ya yi gurum da shi, ba wani alaman yana karatu. Shi yasa in a tsangaya ne, duk wanda baya irin wannan jijjigawar ya fi dakuwa. Ko kuma a taron karatu a ce zube ne za a cika gu, kamar nan masallacin a ce an cika shi za a yi karatu. To duk wanda aka ga baya jijjigawa, garada masu lura sun fi tafkarsa, saboda shi ne baya nuna alamun yana yi. To a sallah ne ba a so a ce kana karatun sallah kuma kana ta jijjiga, ina. Li'annahu yunafi ma'a tumaninati alwajibatu fi salati, ya ce yin hakan a sallah yana kore nutsuwa wacce take ita kuma wajibi ce. Saboda haka wa yakhillu bi thibati al-matlubi fiha, kuma wato wannan zai ci gaba da tabbatuwa a sallah, ana buƙatar ta ita nutsuwa din. Kama ishtadda tamayalu ishtadda karaha, sannan wannan motsin da mutum da zai ke yi a sallah, yanayin tsananin motsawarsa to tsananin abin da aka hana shi, adadin motsinsa adadin haramcin da ya yi a sallar kenan. In ya motsa da yawa zunubinsa ya yawa, in ya motsin ɗan kaɗan zunubinsa ya zamto kaɗan ne a sallar ma. Malam ya ce wa nasta'anisu li hadha bi hadisi akhrajahu Abu Nu'aym fi kitabihi al-Hulla al-Hulliya. Yace za mu kawo hujja da hadisin Abu Nu'aym al-Mujmir kenan, wanda ya kawo, ya ce wa an Ibn Adi fi Kamil wa Tirmidhi, ya ce an Abi Bakarin qala idza qama ahadukum ila salati falyusakkin atrafahu. Yace idan ɗayanku ya zo zai sallah to ya daidaita geffansa gaba ɗaya, kada ya zo ya dinga haka yana tarihi yana jijjiga yana abin nan, ya daidaita geffansa. Wala ya tamayalu kama ta tamayalu yahudu, kada ya karkace kamar yadda Yahudawa suke karkacewa. Su Yahudawa sun zo ibada su ba sa tsayawa a miƙe, kawai suna tsayan amma suna risawa, ana jijjigawa. Ibadar Yahudawa kenan. Duk lokacin da kaga mutum ya zo yana ibada kuma yana rangaji, to wannan ta ba musulunci ne karantar da wannan ba, yahudanci ne. A ƙa'ida shi a musulunci an zo in dai ibada ake yi wacce ta shafi sallah, to tsayawa ake kyam a nutsu. Amma in dai kaga mutum ya zo yana yin abu da sunan ibada kuma yana rangaji yana risawa, wani ma adon gura yake kuma duk da sunan ibada. Kawai wai da sunan zikiri sai mutum ya zo yana zikiri kuma yana yin tambul, yana tsayawar mahi, wani kuma yana yin rawa. Wani malami ya ce to, ya ce wannan rawar waye ya koya ma? Annabi ne ya yi ka gani? Aka ce a'a. Ya ce shehin ne ya yi? Ya ce to waye koya ma? Sai wanda yake yi sai ya ce to ba wanda ya koyar da kai in ba shaidan ba, shaidan ne kawai ya koyar da kai. Saboda annabi dai bai wannan rawar da kake ba, sannan shehin da kake bi shi ma bai rawar da kai ba, ma shi wancan babban shehin ba, shehin naka ma na garin ku wanda ka zo zawiyarsa ko halararsa kake wannan abin, in kuna wannan rawar shi sai dai zuba muku ido, shi ba zai ba. To kaga kuwa inda a ce abin addini ne, in sallah ce ai shi zai jagorance ku ai sallar. To dan me ba zai jagorance ai tsallan zikiri ba? Kawai sai dai ya bar ƴan ƙwaya kawai su za su zo su sha gadagi kawai su dinga yi. To kaga wannan bai kama da ayyuka na nutsatsun mutane ba gaskiya. Dama duk yawanci in kaga mutum yana irin wannan sai ya ga a kusan zare yake ko a firgice. Yace wa hadha alhadith, ya ce wannan hadisi wa in kana da'ifan min hadisi min haythu sanad, ya ce koda ya kasance yana da rauni wajen sanadinsa, amma fa huwa maqbulul ma'ana, za a karɓe saboda ma'anarsa. To wannan shine na 19.
Gaba ta 20, malam ya ce wa yukrahu lirrajuli tashmiru kammihi aw rafa'a thawbihi ila katafaihi, ko katafaihi ne. Yace makaruhi ne ga mutum idan ya zo yana yin sallah, wancan lokacin tun ana yafa mayafi, ya ce to ba a so kuma mutum gaba ɗaya tattare mayafinsa ya bar shi a iyaka faɗarsa, bai sanya ya ɗaura na ƙugunsa ba. Ma'ana ba a buƙatar mutum, kamar ko da a ce da yanzu ka kwatanta da babbar riga, a ce mutum ya tattare ta gaba ɗaya idan zai yi sallah, to ba a son haka, makaruhi ne. Aw ya da kullu sala wa huwa ala hadha hal, ko kuma yana cikin wannan halin da ya shiga sallah, ko yana cikin yi ya tattare, ko ya shiga sallar ya tattare wannan tufafin nasa, ba a buƙata. Yace li'anna zalika min al-jafa'il mukhil bi adabi salati. Yace wannan din wato yana kawowa zaka ruguza wani ladabba na sallah. Zaka iya tattare ta kuma ta warware, ka ci gaba sai ka shagaltu, ka rasa me zaka yi, sallar zaka yi ko gyaran riga zaka yi. Saboda haka duk yanda take in ka zo ka ci gaba da yin sallar ka haka, ba a so ka riƙa tattare ta. Idza ala al-abdu arada an yadkhula salata wa an ya'khudha akmal zina, kuma babban abin da aka fi so, ana buƙatar idan mutum ya zo ya shiga sallah ya shiga da cikakken adansa. Ka iyo adanka, ka baza rigarka kawai, ka zo ka shiga sallar a haka kim, kar ka tattare gaba ɗaya ka rasa ma me zaka in ka zo sallar. Malam ya ce wa yatahulla bima yatahaqqaqu kullu sunanul wiqari, ana buƙatar yayi ado asan da asan, ya zamto ya cika duk wata sunna ta nutsuwa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul A'raf, ya ce ya bani adama, ya ce me, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Wannan inda kulli masjidin da aka ce ku ƙawata adanku, ku riƙe adanku a kowanne masallaci, ma'ana inda kulli salatin fa ake nufi, a kowace sallah. So ake ka zo sallar ka kana mai kyakkyawar shiga, ka yi ado, ka sanya turare ma inda dama. To amma mu yanzu kaga musamman in sallar asuba ce da ke an taso daga bacci ne, wani yana nan yana da zaleka ta sallar asuba ce wannan, ita ce kawai ya dawwamar da ita. Wadda a cikin sahabbai an samu, ko tabi'ai an samu mutumin da yana da riga, wannan rigar ta sallah ce, in dai kaga ya sa ta sallah zai, amma wannan rigar a kuɗin yanzu an ce ta kai miliyan 10. Shi musamman dan saboda sallah ya saye ta, aka ɗinka masa ita. Amma mu nan yawanci idan za mu yi sallar ba ruwanmu, kawai muna yi da abin da muka ga dama ne. Yanzu kaga ai kiristoci suna da kanikawa, ko ba su da kanikawa? Suna da bakanikai masu aiki da baƙin mai. To amma zai wahala kaga kirista ya je coci da kayan gareji, ba zai je ba, sai ya yi adonsa sosai ya ƙawata. Amma mu musulmai mai ga mutum yana garejinsa, daga ya ji an fara sallar juma'a sai ya warwatsa alwala kawai ya tafi, shi ma sai an ya ga an tayar tukun. In ya tafi ba lalle ne ya ƙarasa masallacin ba, zai tsaya ne daga inda zai hango mutane. In ya hango ka kayi ruku'u, shi ma ya yi, in ka ɗago ya ɗago. Haka ake muke wa addinin mu riƙon sakainan kashi, ba ruwanmu, ba ma karrama shi, ba ma girmama shi sosai. Amma kiristoci za a ga kirista, ya za a ga kirista ya je maka sallah da kayan gona?
Ai ba zai je ma shagon ranar Lahadi ba.
To kaga hirar lahadin ma ba zai je ma shagon ba ma, ba zai buɗe ba ma. To amma mu Allah bai hana mu mu kasuwancin mu ba. Eh, ya ce ka buɗe kasuwarka, amma daga an yi kiran sallah wa zarul bai'a, ka bar wannan kasuwancin, ka rufe. Sannan kuma bai hana ka ba idan an fito daga sallar fanta shiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ka fita ka ci gaba da neman arzikinka. To amma ka ware awa 1 zuwa 2 a wannan lokutan, a wannan ranar awa 2n nan ka samu cikakkiyar sallar juma'ar ka da hudubobinta da komai da 'yan azkar ɗinka da za ka yi. Amma sai ga yanzu a wannan lokacin na aiki za ka ga waya mutum sai ya ga alamar saura minti 5 a tada sallah, sai ya hawo mashin a guje daga gona. Ka gan shi dagaje dagaje da kayan gona, kuma ya zo ya shiga cikin ku. Wannan fa mai imanin kenan, wani ko ba ruwan sama da ita.
To ai akwai waɗanda suna nan in aikin shinkafar nan ya zo, azumin masu ba sa yi. Su 'yan gona ne kawai. Da rana tsaka za ka ga sun ɗora taliyarsu, sun yi jalaf, sun ci da azumi, wasu ma'aikata ne. Ana ta neman duniya. Kuma idan ka bibiya irin waɗannan fa ba ma gonarsu ba ce, su leburanci ma suke yi. Kana tara wani yana can yana ibadarsa, kai kuma ka zo ka halaka. Akan ɗan abin da za a baka ba zai magance maka talaucin ba, kuma ba zai albarka ba ma. To saboda haka so ake idan za a shiga sallah, duk sallar da za a yi lalle a shiga da kaya wanda yake tsarkakakke, kaya wanda yake mai kyau, ka ƙure a daka wajen yin sallah kowace iri ce. Saboda haka abin da ake nufi inda kullum masjidin, fal masjidu ma'anahu a nan as-sujud, duk lokacin da zaka yi sallah, wa huwa juz'un min ajza'i salah, ai sujjada yanki ne daga cikin yankin salloli, yanki na sallah. Wa qad alimta fi ma taqaddama, kuma sannan ka sani cikin abin da ya gabata, qad naha an kaffi thawbi fi salati, kuma da ma annabi ya hana ka tattare tufafinka a sallah. Fa in kana al musalli yalbisu thawban qasiran aw qamisan binisfi kummin fala yukrahu lahu an yusalli bihi li daruratin. Kuma idan ya zamto mutum ya zo zai yi sallah da tufafi wanda yake gajeren kaya, bai gama isassa ba a bisa larura, to wannan ba matsala in dai bisa larura ce. Ka zo ka kai sallah da tufafin da yake bai gama rufe ko ina naka ba, dan wanda yake gajere takaitacce, to wannan in bisa larura ne to ba matsala. Amma in dai da wadata a saka kaya wanda yake mai kyau. Saboda haka sai gaba ta 21, gaba ta ƙarshe, malam ya ce tukurahu sala, an karhanta ka yi sallah bi hadratil muhaddithina, a gurin da waɗansu suke zance, gurin da ake hayaniya, ake surutu. Makaruhi ne mutane sun zo a majalisa suna zance, kai kuma ka zo za ka yi sallah. Aw ma'a tashghilil ajza'atil masmu'a, ko kuma wani abu na sauraro in dai da shi wanda zai shagaltar da kai, to lallai shi ma kar ka sallah a kusa da gun. Aw mur'iyatun, ya ce ko kuma abin na kallo ne. Ya mana ya ce kalmiziya, kamar rediyo. Miziya ita ce rediyo, wa talfiziyun ko talabijin, TV kenan. Eh ne talbiziyun ko tilbiziyun. To idan mutum zai sallah ga rediyo a kusa da shi tana magana, ko kuma an kunna waya, wannan wayar duk abin da ake ji, ko karatu ake ji ko waƙa ake ji, to bai halatta kai sallah a kusa da gun kuma kai an kunna ba, ana hayaniya. Shi ma wannan bidiyon ko wa'azi ake yi, ko tafsiri ake yi, ko waƙa ko rawa ake yi, to bai kamata ka zo kai sallah a kusa da gun ba, saboda ƙwararren gaske za ta iya ɗaukar hankalinka. Malam ya ce fa inna zalika yashghiluhu an salatihi hatman, ya ce ai wannan take yanke zai shagaltar da shi daga sallarsa gaba ɗaya, hankalinsa zai tattara. Saboda me? Ai Allah madaukakin sarki ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sanya wa mutum zuciya biyu ba a ƙirjinsa. Zuciyarka ɗaya ce, zuciyar mutum ƙwaya ɗaya ce, kuma abu ɗaya take fahimta. Shi yasa ba zai taɓa yiwuwa kuna magana da wani, wani ya zo yana magana kuma ka fahimci ta wani ba. Dole sai dai ka fahimci, ka tsaya ka fuskanci ɗaya. Ba zai taɓa yiwuwa duk kowa yana magana ka ce duk ka fahimci abin da suke faɗa ba. In ka ga mutum ya yi haka, to kawai ya faɗa ne amma gaskiya bai gane ta wani ba. Inda za ka tambaye shi wane me ya ce, ba zai abin nan ba. Saboda haka zuciya guda ɗaya ce, sai dai ita ta namiji, kamar yadda malaman sanin halayyar ɗan adam suka ce, shi namiji zuciyarsa tana da aljihu guda huɗu, yakan iya riƙe soyayyar mata huɗu kuma kowace ba tare da ya cutar da ita ba. Shi yasa aka halatta masa iya auren har mace huɗu. Amma ita mace zuciyarta an ce aljihu ɗaya ne da ita, soyayyar mutum ɗaya take sakawa. Saboda haka in kuna nema Ka ji wanta tana da wani, tana da wani, to ka tabbatar a cikin ku ɗaya take so. Ba ta haɗa soyayyar mutane da yawa a zuciyarta, sai dai a baki ta yaudare ku. Amma shi namiji yakan yi haɗa har ta mata huɗu a ransa ba tare da kuma ya samu damuwa ba. Amma zuciyar dai ƙwaya ɗaya ce, amma tana da aljihu har guda huɗu. Ita kuma ta mata aljihunta ƙwaya ɗaya ne, tallin tallin. Saboda haka duk in dai kuna nema aka ce ai ba kai kaɗai ba ne ba, to dai ita dai a zuciyarta mutum ɗaya ne ya shiga, sauran duk suna baya baya, suna gefe gefe. Sai dai idan Allah ya, sai dai in ta cire wani ta saka ka. Sai dai idan ka je ka za ka fara neman kai tambaya, yaya mutum nawa ne? Idan ta ce to ai mutum uku ne, to sai kai musu, sai kai tabo, sai ya ce to cire ɗaya ki saka ni a ciki. Ita ta cire ɗaya ta saka, wai a matsayinsa na mai gari ya zo son wata. Ta ce ai akwai mutum uku suna, ya ce to cire ɗaya ni ma ki saka ni. Sannan mutum biyun ya tambaye su, da ta ba shi labari ya ce a wannan ai ɓarawo ne ai, duk sai da ya soke shauran ɓarawan. Je kaga irin sukar ra'ayin nan na tsofaffin samari. In ka zo ba za ka fara dasa taka ba sai ka soke wancan. To wannan shine ka'idar, in dai zaka dasa taka to dole sai ka soke wani ka fidda shi, saboda ita zuciyar ta mutum ɗaya take ɗauka. To saboda haka ba a so mutum ya zo sallah ya yi sallah a kusa da wani abu na sauraro ko na kallo wanda zai iya shagaltar da shi. Malam ya ce hadhihi hiya ahammu ma abtal fuqaha'u bi karahati fi salah. Yace kaji waɗannan abubuwan duk da muka lissafo su ne mafiya muhimmanci da malaman fiqh suka yi fatawa akan su cewa gaba ɗayan su irin waɗannan abubuwan tun daga na farko har zuwa na 21 nan, to malaman fiqh sun yi ittifaqi, sun yi fatawa cewa dukkanin su makaruhi ne, ababan kyama ne a sallah. Malam ya ce wa yajma'u kullu ma zakarna min al makruhat wa ma lam nadhkuru amrani. Yace al'amura guda biyu ne suka tattara duk wannan abin da muka ambata da wanda ba a ma ambata ba. Duk abubuwan nan na makaruhi da aka ambata da wannan ma malaman ba su kawo ba, ya ce al'amura guda biyu ne suke tattara su. Yace al'awwal, al'amari na farko shine tarku sunna min sunani salati aw mustahabbatiha. Yace in dai ka aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to ɗayan biyu, ka bar sunna ko kuma ka bar mustahabbi na sallah wadda ana son a yi a sallah kai kuma ka ƙi, ko kuma ka bar sunna. Athani, na biyu kuma shine fi'lu ma yakhillu bi adabin min adabiha wala yatarattabu alaihi butlaniha. Yace to kai wani aiki wanda yake ya taɓa wani ladabi daga cikin ladubban sallah, amma dai bai kai ga ɓata ta ba, ma'ana dai ka gurgunta ta. Duk wanda ya aikata waɗannan abubuwan da muka lissafo, to sallarsa ko dai babu wasu sunnoni a ciki ko babu mustahabbai, ko kuma ya taɓa ladubba na sallah masu yawa, sannan kuma sallarsa ta zama muskiniya, muskiniyar sallah ce, ma'ana mai tawaya, ko dai kai gurguwar sallah, ko kai makahuwar sallah, ko kai kurmar sallah. A cikin waɗannan abubuwan lallai idan mutum bai kiyaye su ba, to a sallarsa za ta iya samun ɗaya daga cikin waɗannan matsalolin da aka ambata. Saboda haka muna fatan al'umma za su kiyaye da dukkan abubuwan da aka faɗa wanda yake yana ɓata sallah. Kuma ita sallar nan ka sani cewa ita ce fa kanka ya dawa, in ta gyaru dukkan ibadarka ta gyaru, zuciyar ibada ce sallah. Eh, in ta gyaru ibadarka gaba ɗaya ta gyaru, in ta ɓaci dukkan ibadarka ta ɓaci. In ta yi kyau, in an je za a yi ma hisabi, daga an dube ta an ga kyakkyawa ce, za a ɗaga ma ƙafa a ce wuce aljanna. Amma an ga sallar ka ba ta da kyau, to za a ce duk wani aikin ka ma sai an yi ga ƙwaƙwaf. Kuma duk wanda aka ce za a yi masa ganin ƙwaƙwaf a ranar alƙiyama, za a yi masa hisabi bai isa ya tsallake ba. Saboda haka mu kyautata wannan sallar, mu inganta ta. Duk abin da kake ka tabbatar da cewa sallah ba ta maka, ba ka mata kallon wasa, kana inganta ta kuma kana yin tambaya a kai. A cikin abubuwan nan da aka lissafa, ko da a ce ba kana yin ɗaya daga ciki ko kana yin wasu, yi ƙoƙari ka ladabtar da zuciyarka, ka yi ƙoƙari ka dage ka rabu da su. Yawwa, in baka dage ka rabu da su ba, to dai ka ji makomar da za ta kai ka. Za ka samu tawaya a cikin sallarka, ko kuma ka bar sunnoni masu yawan gaske ko mustahabbai, wadda kuma in babu su, Sallah takan samu tasgaro. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Waɗannan su ne ƙarshen makaruhai na sallah. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka ji, wanda yake na daidai, wanda yake kuma na kuskure, muna addu'ar Allah madaukakin sarki ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.